To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum dai, sunana Aliyu Muhammad, ni ne mai gabatar da wannan shiri namu, to shiri mai farin jini wanda muke tattaunawa da 'yan dambe da kuma wanda ma suka daina harkar damben, har da ma 'yan kallo a wannan shiri namu na Mu Tattauna. Wannan shiri mai farin jini, yau gashi mun tsinto Alhaji Sirajo Ɗakin Gari a wannan shiri namu. Kusan za mu iya cewa Alhaji Sirajo Ɗakin Gari ba Gurmaɗa ne, kuma yau kusan kwana 3 ko 4 da aka fafata dambe na gasa na final na sarauta a Gurmaɗa da kuma ɓangaren Jamus, wanda aka fafata wannan dambe tsakanin Dogo Mai Takwasara na ɓangaren Gurmaɗa da kuma Ali Kanin Bello na ɓangaren Jamus. Kusan za mu iya cewa Alhaji Sirajo Ɗakin Gari, kana san kana tare da ni ko? Kuma kaga yanda wannan dambe kasance tsakanin Ali Kanin Bello da kuma yaron ku Dogo Mai Takwasara. Alhaji Sirajo Ɗakin Gari, wannan sarauta ta kai kusan shekara ɗai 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 har kusan 7 zuwa 5 a hannunku ku Gurmaɗa. Amma wannan kari wannan sarauta ta kubce daga hannunku, ta bar ta koma ɓangaren Jamus. To Jamus suna cewa wannan sarauta ba ta ƙara dawowa ɓangaren Gurmaɗa ba, ta zauna a hannun Jamus kenan. Ya wai wannan rana ta wannan final ma, wai yaya kuka ji a wannan damba ne?
Alhaji Ali ɗan jarida, abu na farko dai suna na Alhaji Sirajo Ɗakin Gari, vice chairman na ɓangaren Gurmaɗa na wasan gargajiya na ƙasa. Dambe, Alhaji Ali, mu kaman gatan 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 mu ne. Sannan duk wanda aka wa haihuwa, Alhaji Ali ana mai mutuwa. A ranar magana ta gaskiya, batun daɗi kan babu daɗi, saboda ba yanda zai je neman sa'a bai samu sa'a bai ce kuma ya ji daɗi. Wannan magana ce kawai ba kuma ta ba haushi. Amma dai kuma babu doguwar damuwa. Abinda babu doguwar damuwa, su Jamus yanzu suke murna don abin ya zama kamar sabo gare su. Mu kuma wato kwatankwacin abin da kamar kai ne da ɗan harin ɗan kanan harin ya mutu, wancan yana da ɗan auta, ɗan autan shi ya mutu, duk ba za ku ji daɗi ba don mutuwa da sunanta ɗaya. Amma dai wanda ɗan fari shi ya mutu ya fi jin zahi don bai san ko yana da wani gaba ko bai da ba. To shi yasa Jamus sun fi mu murna don su wannan ne ɗan farin a gurin su. Mu kusan shekara 5 ko 6, 7 muna riƙe da wannan ragama ta sarauta. Kuma alhamdulillah ɗan damben mu yayi namijin ƙoƙari. In an duba za a gani, ai Ali ya ɗauke wuta ya kai so uku, amma da yake rabo ya rantse sai mai shi. Haka lillahi ya kaddara, haka lillahi ya rubuto. Da haka ba wani mahaluki da zai kau da faɗin Ubangiji.
Haka ne.
Duk wani ɗan kallo da ya kalli damban ya ba wa Ali faɗuwa saboda ajizanci irin namu na 'yan adam. Amma da shi mai kowa mai komin kuma ga da ya tsaro, sai da faɗuwa ta haukan Dogo. Wanda yake alhamdulillahi mun san duk wanda ka zuwa ruwa yau da gobe dole wata zai bari. Kuma in kawa na ƙasa, maciji na ƙasa, wata za a haɗu.
Gaskiya ne.
To wannan abin mun bar shi a matsayin muƙaddari na shekara wanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara muka zo rayuwa. Dama dole ya ta ɗau kaddara mai kyau da mara kyau. Mun shekara 5 muna murna, ba kuma zai yi abokan hamayyar mu ko abokan sana'ar mu mu ce su ba za su taɓa yin wannan murnan ba. Ai kuma Allah gidan kowa akwai shi.
Haka ne.
To wannan haka Allah ya rubuto kuma mun ɗauka. Amma abin da ɗai nake jan hankali ko nake kira ga jamawa, watan mabuga dambe, shine idan aka kada mutum ya je neman fansa, a dinga ba da fansa. Dama damuwanmu da Jamus ba su ba da fansa. Allah ya sa wannan ayi dambe sarauta an kare, to za mu ci gaba da damben kasuwa da mu da su.
Misali Alhaji Sirajo, mutane suna cewa wannan abun da ya faru na ƙwace sarautar a hannunku, ba ku taɓa jin rashin daɗi a harkar dambe ba kamar wannan karin. Me gaskiya wannan zargi da ake muku?
To gaskiyar magana ba haka ba ne ba. Ba mu ji daɗi ba gaskiya. Ba wani gurin ma da halattacci wanda zai gaya ma an shi sarauta a hannun Dogo yana farin ciki, ƙarya ne, babu. Amma akwai abin da ya faru da mu wanda muka fi kowane rashin jin daɗi. Wannan shine faɗuwar Garkuwan Cindo a birnin Kebbi yana tsakiyar lokacinsa. Wallahi ta yi muna wannan zafi.
Wanda waye buge shi?
Auta wannan autan bagon wannan mai ƙarfin balangada.
Eh, bagon dan bagon balangada.
Eh, dan bagon balangada.
Na'am.
Wannan ta fi muna zafi da wannan. Ka san dalili? Saboda can banza ne ya buge gwani.
Nan kuma gwani da gwani ne suka yi, Allah ya ba wa gwani ɗaya. Ka fahimci kesan ko?
Haka.
Kuma Ali bai an taba an sassarauta a hannun Dogo ba sai wannan karo, kuma Dogo ne ya fara an sassarauta a hannun Ali. To kaga kaman walba ne walbaka ne akai. Wancan kuma wani bakada mushe ne, ba gidaje kawai, tuttuka ce ta buge mai rai. Shi yasa abin ya zo ya dame mu a zuciya.
To ai mutane suna cewa wannan ba shine na farko ba da aka zo final kusan shi ma a wancan karin damben sarauta ne, amma da yake an je yes and no ne, sai ya zama Ali ya ɗau no. Da yake sun yi damben kusan turmi shi ma kusan biyar babu kisa, aka sa musu yes and no, Ali ya ɗau no, ya ɗau yes, Mai Takwasara ya ɗau no a damben sarauta ne shi ma, amma da yake ba a faɗi ba sai ya zama sarki bai bari an yi naɗi ba, amma dai Ali ne ya ɗauki mota a wancan lokacin. Shi ma ai za a ce Ali ya samu nasara kan Dogo kenan.
Eh, ai ka san ita sana'ar dambe sana'ar faɗuwa ce. Ba ta suna sai an faɗi. Duk yadda ɗan dambe zai gaya ma ya ji daɗi sun yi dambe da ɗan uwansa an yi tsanno, ƙarya yake yi, ba haka yake so ba. Don haka sana'ar dambe sana'ar faɗuwa ce, in dai ba a faɗi ba kawai kabu kabu ne. Shi ya sanya ma babban ɗan dambe wanda ya kai ya kawo bai ya son kisan gaddama. In kisa ya zo da gaddama, babban ɗan dambe ya feta yake, saboda ba haka ya kamata ya kasance ba. Abin da za ba ma lissafin wannan na ya tsano ɗin nan, saboda ai ba gwaninta a ciki. Wannan ne dan ta yi gwani.
Haka ne.
Shi ya sanya lokacin da ana maganan in ana dambe sai an faɗi, kaji ai ni ban ce ko ƙala ba, saboda ni ina da ra'ayin a faɗi.
Haka ne.
Sai dai idan aka kai wani Munzali na mutane sun jikkata, hutu ake bayarwa na dogon lokaci don a yi jinya. Amma idan an ce sana'a ce ta faɗuwa kuma ba a faɗi ba, to waye gwani?
Alhaji Sirajo, kusan za mu ce a lokacin da aka yi wannan dambe mun nuna wannan dambe live, abinda ake cewa direct, mun nuna shi lokacin da ake fafata wannan dambe. Na san kun kalla a cikin minti 1 da saƙon 1 ya rage Mai Takwasara ya ɗauki sarautar nan aka buge Dogo. A lokacin da wannan minti ɗayan ya rage ana cewa masu naɗi su ƙaraso. Duk a lokacin kuna da ƙwarin gwiwar cewa Mai Takwasara zai faɗi ko kuma zai yi nasara a wannan dambe, ko kuma kuna ganin cewa lallai ku ba ku da wani ƙwarin gwiwa a lokacin da, ko kuma kuna jin kuna da ƙwarin gwiwa a lokacin?
To a hakikanin gaskiya, Alhaji Ali, ni ko da za a yi dambe da Ali da Dogo, saboda ka san wannan sana'a sana'a ce ta neme-neme da bide-bide. Ga irin yadda nake jin raɗe-raɗe da rumours, wato ina nuhin da guntattakin maganganu na ga inda aka shiga, ga yadda aka yi, ga abubuwan da ake yi. Na sani ga ranar ko da Dogo Allah ya kaddari a naɗa ya sarauta, ya dai ɗauki point ga hannun Ali. Amma ba zai iya kai shi ƙasa ba ga irin yanayin da su jamawan suka ɗauka. Wanda yake mu kanmu ba ƙarya mun ɗauki namu, sai dai ba mu kai su ɗauka abin serious ba, saboda mu muna da ƙwarin gwiwan za mu ci. Su ko suna nema, kamar kai laifi ne, kai da kake gudun fitar rai, mai bin ka kafi shi gudu. Don haka duk neme neman da za mu yi sai fi mu nema, saboda su suke nema.
Haka.
Oh, gaskiya ko lokacin ni ina kallon damban ba wani daɗi da nake ji. Ga Ali ga Dogo ya shinhiɗa Ali, amma Allah ya sani a zuciyata ba wani daɗi da na ji, saboda na san Dogo in ma zai ci sarautar zai ci da point. Saboda na san ke faɗuwa ta arziki an yi ta.
Haka.
Na sani.
Gaskiya ne.
So kaga na san da cewa damban zai ba da wahala.
Wato in na fahimce ka, ku a jikin kuma kuna jin cewa zai wahala Ali ya faɗi a ranar kenan.
Eh, gaskiya duk wani gurmaɗa wanda ya san wasa, wanda ya san dambe, wanda ya san sana'a, ko ya yi ta ko ya daɗe yana kallon ta, ya san duka dukan faɗuwa an wa Ali, amma ba zai faɗi ba. Saboda an shirya rashin faɗuwarsa. Ko da misali ka san ai ba za a wuce faɗin Ubangiji ba. Ko da Allah ya kaddari Dogo ne zai zama sarkin, zai zama sarki a hannun Ali ne ta hanyar point. Amma ga wannan ranar din Ali ba zai faɗi ba. Ai Ali baya cin duka, duk ka sani, na sani, wani makallaci ya sani. Allah, Ali baya cin duka. Ali yana da huka, amma duka a ranar duka yadda aka kawo da su.
Haka ne.
To kaga mu mun san cewa akwai shiri na musamman da aka yi na Ali ba zai taɓa kasa ba, sai dai in cire shi za a yi, a cire shi da point.
Haka ne.
To misali Alhaji Siraju, akwai raɗe-raɗin da suke yawo, zan so in ji wannan gaskiya daga bakinka tunda ku ne shugabanni. Wasu suna cewa a cikin ku Gurmaɗa kanku ya rabu biyu. Wasu 'yan bayan Dogo Mai Takwasara ne, wasu kuma 'yan bayan Garkuwan Cindo. Hakan ne ma ya sa ku Gurmaɗan ba ku tsaya kunwa shi Dogo Mai Takwasara abin da ya kamata ku yi masa ne ya zama sarki ba. Kun bar shi kara zube, wasu ɓangaren ne, wasu ɓangaren ma suna murna da faɗuwar shi Dogo Mai Takwasara. Me gaske wannan batu daga gare ka?
Wannan magana ba gaskiya ba ce Ali. Da Dogo Mai Takwasara da Garkuwan Cindo uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. Kuma alhaƙiƙanin gaskiya ma wannan magana a yau na fara jinta a bakinka. Kuma idan ana maganar Gurmaɗa a Najeriya, to alhamdulillah, ba dukan ƙirji ba, ba alfahari ba, mu ne Gurmaɗa a Najeriya, don mu muke tattauna matsalolin Gurmaɗa na duniya, na Afirka gaba ɗaya. Don muna da makallata don ba inda ba 'yan Najeriya ba. So mu ne key makers, ina nuhin mabuɗan buɗe matsalar Gurmaɗa ta ƙasa ta Afirka. Babu wani mahaluki da ya ji daɗin waɗuwar Dogo, ban san shi ba, sai dai cikin rai, amma dai a ƙungiyance babu shi. Kuma duk Najeriya Gurmaɗa ɗaya ce. Kuma Garkuwan Cindo ranar da aka yi damban ya bugo ya nuna rashin jin daɗin faɗuwar Dogo. To ina ma zancen wani mai bin sa ya ce wai ya ji daɗin faɗuwar Dogo? Babu wannan magana. Kawai ita ake kira gutsiri tsoma. Saboda Garkuwar Cindo ya riƙe sarauta so biyu a jere. Kowane in ya ci da Dogo aka celebrating na murnar cin sarautar Garkuwa. Ai kuwa kaga babu wani zancen Garkuwa shi ji rashin jin ya ji daɗin faɗuwar Dogo ko wani mai bin Garkuwa. A Gurmaɗa babu mai bin Garkuwa, babu mai bin Dogo, dukansu 'ya'yanmu ne, kuma duka muna musu hukunci iri ɗaya. Yau inda Allah ya sa ina Kano muka yi magana da kai, kana son ganin Garkuwan Cindo, duk yadda kake ganin ya daɗe bai zo Kano ba, yau in na masa waya na ce ta na maka rantsuwa da Allah zai zo.
To, Alhaji Siraju, wasu suna ganin wai tsakanin Garkuwan Cindon da shi Dogo ba a ga maciji.
Wannan kawai maganganu ne na mutane, ba ga maciji ne ba a yi ba. Shi Dogo, Garkuwa yana da wasu halaye waɗanda Dogo baya so, kuma ɗan uwan shi ne, dan ruwa ne kawai suka gitta tsakanin garin su Dogo da garin su Garkuwa. Kuma shi yake da haƙƙi su faɗa ma Garkuwa gaskiya shi daina, wanda shi kuma Garkuwa baya son waɗannan maganganu. Kuma tare suka fito, tare suke. To amma ba faɗa ba ne mai sunan gaba. Abin nan ne kawai da Hausawa suke cewa in hali bai zan ɗai ba, ba a yawo tare.
Haka ne. Shi Dogo Mai Takwasara ya taɓa gaya muku wasu halaye wanda baya so daga shi ɓangaren Garkuwa?
Eh, na taɓa tuntuɓar sai ce a wannan sirrin su ne wanda bai so su zo su bayyana shi ga masu gidajensu ba. Amma dai akwai wasu gyare-gyare da yake so Garkuwa shi ma rayuwarsa, shi ne yake ta ba su damuwa, kuma za su zo su gyara. Kuma ni na a Kebbi State, wanda Bagudo, inda Ali Mai Lafiya shine makaɗin damben wurin, na iske Dogo da Garkuwa ɗaki guda, suna fita tare, su hau mashin tare, su komai tare. Saboda haka ni shirya su na sani, ba san bata su ba.
Haka ne. To misali Alhaji Siraju, akwai wani wato kamar musayan yawu da aka yi a wajen kirari tsakanin Dogo Mai Takwasara da Ali Kanin Bello a wannan 'yan kwanaki bayan Ali Kanin Bello ya ɗauki sarauta hannun Mai Takwasara. Mutane suna bugo mana waya cewa irin kalamun da Mai Takwasara yake yi kamar akwai hasada a ciki. In ka saurari bidiyon, ya kaji wannan batu tsakanin wannan kalamai na Dogo Mai Takwasara da Ali Kanin Bello?
Na ji kalaman. Amma ai dama kai ɗan jarida, ai gwani baya son gwani sai dole. Wannan dama duka abin da ake ce za a je a nemi sa'a, dole samu sai ya zan da farin ciki, wanda ya sa wanda bai samu ba kuma sai ya zan da bakin ciki. Kuma kalaman wanda ya samu da kalaman wanda bai samu ba ai ba za su zan ɗaya ba.
Haka ne.
Saboda haka dama gasa ai bisa layin hasada aka azata.
Ba wata gasa da ko ta karatun Qur'ani ce, in dai gasa ce bisa dole sai ka da menene dama hasada kai bangaranci ne hasada ai. In yanzu aka kai musabaka aka ce mutum 30 cikin su, sai ka da zuciyarka ita na da ka so ya ci wannan musabaka din.
Gaskiya ne.
Saboda haka ita gasa ta kome ma da hasada aka gina ta yi.
Haka ne.
Don haka in an ji kalaman Dogo sun yi tsauri, ba kuskure ba ne. Duk wanda ya shiga takara ya faɗi, kalamansu za su yi tsauri. Wanda ya ci, kalamansu za su yi taushi, da shi ne nasara kan wanda yake magana da tsauri.
Haka ne.
Wannan kaman kawai abu ne dai dan ba su taɓa samu ba ne, shi yasa ko kallon su kai su gidan sun samu ne. Ka san dan baka saba samu ba, in ya samu dole sai ya yi rawa.
Haka ne.
Eh, shi ne kawai.
Alhaji Siraju, kusan za mu iya cewa daga kanku ne, daga kan karɓar sarauta a hannunku ne shekara ita wannan damba na sarauta ta koma shekara biyu. Ya kuka ji da wannan a ce shekara da wata damban sarautan, wato sarautan kanta ta koma shekara biyu? Akwai wani shawara da kuke ganin ya kamata a ce an yi, ko kuma kuna ganin haka ɗin ya yi daidai?
Haka bai yi daidai ba, Ali, amma ba mu da abin da za mu yi, saboda abu ne wanda aka shirya babu ilimi, babu fahimta, babu consultation. In an shirya abin bisa ka'ida da doka da ilimi da wayewa, kamin a mai da abin shekara biyu, ya kamata a kira kowane ɓangare a zauna da shi don a nemi shawarar shi. Idan abin ya yi daidai sai a yi, an ba a yi ba sai ga wannan naɗin sarautar da za a zo ita a mai da ita shekara ɗaya, amma a faɗa idan za a sake gasa ta koma tanuwa shekara 2. Haka ne adalci, haka ne daidai. Amma wannan ya nuna son rai da zarge-zargen da ake yi ma wasu da suke da hannu daga cikin abin ya tabbata. Saboda me yasa ta inda aka ba a ci mashi shekara 2? Sannan me yasa ba a kira mutane aka nemi su ba, tunda hakki ne na jama'a?
To ku misali, ku ɓangaren Gurmaɗa, wani zargi kuke yi?
A babu, ai ba wani zargi ba ne. Muhammadu Bashar Dan Liti ne baya da buƙata da mu kawai, shikenan ne magana ta gaskiya.
Alhaji Siraju, ai mutane kuma suna ganin cewa kamar shi Mamman Bashar Ɗanliti mai gidan damben jihar Kano kamar ma ya fi nuna soyayya daga Gurmaɗa akan kowane ɓangare.
Inda aka hito ba ya canja. Ai lokacin da yana son Gurma da mun san shi. Ai Mamman Bashar Dan Liti tun wadan shi da Garkuwa ne, tun lokacin tsarki Gurma da wanda yake rashin adalci ne. Mu ba mu ji daɗin abin da Garkuwa ya masa ba, magana ta domin Allah. Saboda in Garkuwa ya zan shugaban ƙasar Najeriya, Dan Liti ne sanadiya. Kuma Dan Liti ya gyara Garkuwa, Allah ya gyara shi. Saboda haka ba ma goyon rashin kunya kowace iri wadda ɗan dambe zai ma Dan Liti. Ko akwai mai gidan damba a Najeriya da ya Dan Liti ba ɗan damba kuɗi? Ni a ɓangare na, na ɗauka ba wani gidan damben Najeriya da ya horar da ɗan dambe ya goge zan jiki irin gidan Bashar Ɗan Liti. Amma damuwar Bashar Ɗan Liti, in zai wanzar da abu bai sa ilimi a ciki. Kwata kwata aikin Bashar babu ilimi. Amma yana da adalci ne hora ɗan dambe. Amma babu bai da, well, turanci he's not modernized. Bai da zamanci, ba za bai bin zamani, bai bin yanayi.
Haka ne. Misali Alhaji Sirajo, wannan abin da kuke ganin cewa kuke zargin shi Mamman Bashar Ɗanliti, kun taɓa tuntuɓar sa da bashi shawara ko wani makamancin haka akan a matsayin ku na ku shugabannin Gurmaɗan?
Eh, mun taɓa, ba mu taɓa ba. An taɓa samun issue, muka kira shi, muka mai maganganu. Bayan mun yi magana da shi, sai gashi ya to cikin media yana zage-zage, yana ma maganganu waɗanda ba su ma da kyau. Tun lokacin da Ali Kanin Bello ta kurma, muka ɗauki wani mataki. Bashar ya gayyato masu gidajen dambe don su zazzage mu. Muka bar wannan, muka bashi da Allah da halin shi. Abu na gaba, Aliyu ɗan jarida, idan yanzu aka ce yaro ya yi faɗa da wanshi, sai kuka yi kwamiti kuka ce za ku yi mai faɗa, sai ya zo ce duk ɗan babban bura uban da ya min faɗa don na yi faɗa da wannan, zan ci bura uban shi. Za ka kira shi ka mai magana?
A'a.
To Dan Liti in ya yi kuɗi har media ya kawo yana zagin mutane, don me za ka kira ne kai mai magana? Sannan kahin ya zarta ya kamata shi kira mu, shi bincike mu, ya kira ɓangaren Jamus, ya kira ɓangaren Gurma, ya kira ɓangaren Kudu. In ma doka ma yanda yake son raba kawunan mutane, don duk Afirka ba wanda ya kai Dan Liti son raba kawunan mutane. To ya ma zaɓi cikin kalan ma nashi ɗin waɗanda yake so, shi kira su ɗin, shi zauna da su, shi tambaye su ya ya kamata. Babu, kawai zartarwa yake, yake ce shi yau ga kowa Najeriya. Wannan ba adalci ba ne. Wannan zalunci ne karara.
To misali Alhaji Sirajo, a matsayin ku me kuke so ku ga an yi A wannan harka, saboda mutane suna ganin duniya tana kallon Mamman Bashar Ɗanliti yanzu a Najeriya, ko in ce a duniya gaba ɗaya, babu wanda ya ɗaukaka harkar nan ta dambe ta kai matsayin da ta kai a duniya kamar shi Mamman Bashar Ɗanliti. Ku yanzu a matsayin ku, me kuke gani ya kamata a yi sama da abin da yake yi?
Wato magana ta Allah, Ali, in ce ma ina cikin farin ciki da jin daɗin Ɗan Liti, na gaya maka karya. Na fi shekara 2 ba ruwana da Ɗan Liti, ba na ma son gabansa. Amma dai in ta zo ko kan kafiri ne ka faɗe ta. Allah ma yana gaugawa rubuta maka lada idan ka faɗi gaskiya ga makiyinka. Allah na gaugawa rubuta maka idan ka faɗi gaskiya akan makiyinka. Bashar Ɗan Liti ya yi ƙoƙari iya ƙoƙari. Bashar Ɗan Liti haziki mai iya haziki wajen ɗaukaka harkar dambe. Kuren da yake yi, wasu suke zuga shi yana yin abin da bai dace ba. Kuma da Bashar Ɗan Liti ya fahimce mu, ya zo mun haɗa kai, billahi lazi la ilaha illa huwa, siyahi mu more ma abin da muke son a yi. Muna son ilimi, Bashar Allah ya bashi ilimi ga wannan lalurai, ko ana so ko ba a so. To mun so mu ɗubi ilimin mu kanmu mu haɗa da nashi mu bashi ya je shi a wanzar da kuma in Allah ya yarda za ga yayi. Shi yasa ma addinance an ka yarda da shawara ko mitin tun lokacin addini aka yi shi, sai ka kawo taka fahimta, in kawo to a haɗa, sai a yi gundarin fahimta ta ƙwarai, sai a je a wanzar. To amma Bashar baya yi kawai kai gaba ɗaya kwata kwata Bashar bai ɗauki ɗan kallo bakin komai ba. Kullum ya zo kana jin kalamansa ga ɗan kallo, kuma ƙarya yake yi. Ɗan kallo shi adda gidan dambe, ko an yadda ko ba yadda ba. Don sai ya shigo ya yi kallo ya biya aka ba in dambe kuɗin abinci. Kai sai ya shigo ya yi kallo ya biya ka kace wannan gidanka, ka ci da kanka, ka biya kuɗin makarantar yaranka, ka ji daɗin rayuwarka, duk ga kuɗin da yake biya ya shiga cikin gidan dambe. Ilimin mai ba da kuɗi zai zama banza dan ba don da an mai da harkar dambe harkar tabbaci ba. In ilimanta aka yin ta, mai ba da kuɗi ya fi ƙarfin a ce mishi banza.
Alhaji Siraju, akwai magana guda ɗaya. Kusan za mu iya cewa harkar nan ta supporters na dambe ɓangare uku ne. Akwai ɓangaren ku Gurmaɗa, akwai Jamus, akwai kuma ɓangaren Kudawa. Abinda su ƙungiyoyin na dambe suke zargin ku dukan ku, ba wai Gurmaɗa gaba ɗaya ba. Ɓangaren nan naku gaba ɗaya ku uku ɗin nan suna zargin ku, su ƙungiyoyin dambe kawai, ba Mamman Bashar Ɗanliti ba kawai, suna zargin ku da cewa ku ƙungiyoyin dambe, a cikin ƙungiyoyin ku na supporters na dambe akwai waɗanda suke hana ruwa gudu a harkar nan ta tafiyar dambe. Misali, su ƙungiyoyi na dambe su ne cin ɗan dambe, su ne shansa, su ne rashin lafiyarsa idan ba shi da lafiya, su ne mazaunin kwanciyarsa in ya zo wajensu. To amma da ƙarshe sai ya zama ku ne kuke juya ragamar ɗan dambe, sai inda kuke so zai je, ko kuma in ɗan dambe ma zai je wani gari sai inda kuke so ya je, ko kuma in zai dambe ma wasu daga cikin ƙungiyoyin ku na dambe su suke hana ɗan dambe dambe. Su ƙungiyoyin dambe wannan abun baya musu daɗi.
Gaskiya ne, duk abin da ya kawo wannan rashin haɗu a yi magana a tattauna ne. Wayannan maganganun da kawai duka mun je mun yi mutum wata rana, duk suna cikin abin da muka lissafta cewa in har akwai su to za a kashe su. Dama buƙatar mu batun mu miƙa ragama ta ɗan dambe ai bai taso ba. Abin da ya kawo wannan jayen ai rashin fahimta ne. Da sun zo mun zo yanzu duka mu muna zargin su, su suna zargin mu. Abin da ya kawo su ko ba mu haɗu ba. Ka fahimce ni. Na tabbata duk ran da ƙungiyoyin dambe suka haɗu da mu ƙungiyoyin kallon dambe, da ran nan Najeriya ba za ka sake jin matsala ko rigima ba. Saboda a tunanina su suna da fahimta mai kyau a kan mu, mu muna da fahimta mai kyau a kansu. Amma tsakiyar da muka bari sai shaidan ya komo tsakiya. Mu shi faɗa muna abin da a haka nan da wanda ba haka nan ba, su ya gaya musu abin da a haka nan da wanda ba haka nan ba, ba ran da za a shirya. Amma idan muka zo muka matsa shaidan ɗin tsakiya, to za mu gano gaskiya, su gano mu gano.
Haka ne.
Sai a aji ajanda guda a ga wa zai saba.
Misali, Alhaji Sirajo, tun da wannan harka ce ta al'adan Bahaushe, ita harkar dambe, kuma al'adan nan ana so ne ta ci gaba ta kai matsayin da kokowa ta kai a wasu ƙasashen kamar irin Nijar da Senegal da wasu wurare. Yadda kokowa ta kai har gwamnati ta karɓe ta, mu ma muna so a nan Najeriya da sauran wasu ƙasashen dambe ta kai wannan matsayi. Kun taɓa wani tunani a matsayinku na ƙungiyoyin dambe, tunda kuna ganin ƙungiyoyin dambe suna yin wani abin da ba daidai ba, ku yiwo ƙungiya? Tunda idan aka ce misali ga mutum misali bai jin shawara, duk inda kai kana ce masa dole wata ran zai ɗauki shawaranka. In ba kai fushi ba kai ma Sai ya zama kun zo kun taɓa yin wani tunani ku fito a ƙungiyance ku zo ku tirsasa waɗannan ƙungiyoyi da shawarwarin abin da kuke ganin shine daidai?
Mun taɓa yi, just abin da ya sa ba a sani ba, ba mu aiwatar ba, amma dai mun taɓa yi. Kuma in Allah ya yarda nan gaba kaɗan duk irin waɗannan abubuwan za mu aiwatar, kuma za mu zo mu zauna da su, mu haɗa musu mu waye, mu haɗa musu manuhohinmu, mu cire musu abin da an kasa musu. Zai yi cikin wannan muku su cire muna abin da an kasa muna a kansu.
Haka ne. Misali
Amma ba mu da wata manufa ta raba ƙungiyar dambe da mai gidan dambe. Kuma kamar yadda ka faɗa cewa in ɗan dambe ya samu matsala ƙungiyar dambe, wannan ba zan maka gaddama ba, hukuma mai gidan dambe za ta nema. Amma a Najeriya ba wani mai dambe, ba wani mai gidan dambe da ɗan dambe zai samu matsala asibiti ko kotu ko gidan yari ko wajen 'yan sanda ya yi ta kaf ya kare da gida bai kira ɗan kallo ba. Ƙarya ne, babu shi. Duk Najeriya babu mai wannan gidan dambe. Ƙarya shi ke kowaye ma. Sai ya kira wani ɗan kallo dole. Saboda dambe ne ake yi a jahilci, amma hukuma ai ba a jahilci, a hukunci ai ba a jahilci ake yin ta ba. Dole ka da wani mai ido wanda zai zo kama ma, ko ta fannin kuɗi ko ta fannin magana. In ma duk Najeriya kai mai gidan damben Kano kai kowa kuɗi, to ai akwai abin da ba layin ka ba ne, dole sai an sa wanda yake auren.
Haka ne.
Don haka dama mu abin da muke nema, mu zo mu haɗa kai wurin ci da harkar dambe gaba, mu kira ɗan liti ya ba mu idea shi, mu a ɗabbaka abin inda zai kai gwamnatance. Mu ma'aikatan gwamnati ne, kuma wasu daga cikin mu ba alfahari ba, manya, akwai na jiha, akwai na ƙasa. To sai mu zo inda za mu sa gwamnati mu tallaba mu kuma, tunda abin da muke sha'awa ne, ba mu samu ko sisin ko ɗan liti da ɗan liti yake kuɗi da dambe, mu ba ma kuɗi da dambe Alaji, kuɗin mu muke bayarwa. Ka gane? Sai mu zo mu kama da ɗan liti da Ali Kanin Bello da Bahagon Mai Takwasara da ɗan Yalon Sikido, su ne za su mori wannan abun, ba Alhaji Siraja ɗakin gari ko Alhaji Tanko da harkar magina ko baba na yan kusa ko baban gida ba, babu wanda zai mori shi abun. Mu bukatan mu a sa mai gol ya dinga walƙiya ana kallo ne a matsayin wani abu mai sha'awa.
Haka ne.
To dama bukatan mu su masu da jan damban su zo mu zauna, mu ba su ilimin mu namu na zamani, su ko hikimar da Allah ya musu ta ɗaukaka abun sai su haɗa shi da zamani da namu zamanin, sai a gwada in bai yi ba sai a bari, dama gwaji ne ai. To sai suka iya, saboda abun an shiga babu makari, don haka ba su san yadda abun yake ba.
Haka ne.
Kawai dai ga su nan suna kara zube ne. To tun da kuma suna kara zube, ba ran da za su gane abin da muke magana. So wannan dai tsakanin da Allah shi ne kawai damuwa. Ba za su gane manufan mu ba, tun da su kawai za ka ga wani wasu su a zube suke kawai. Duka wanda za su gane abin da muke ne ba su da yawa, wanda suka gane kuma kamar an sha ƙarfin su a wannan layi ɗin.
Abu na ƙarshe, Alhaji Sirajo Ɗakin Gari, akwai wani batu da yake yawo kuma wanda duniya za ta so ta ji daga bakin ku. Wannan batu ko shine akwai ɗanku, shine Bahagon Mai Takwasara. Ranar da aka yi damben final tsakanin Alƙanin Bello da ɗanku Dogo Mai Takwasara, wanda Allah ya ba Alƙanin Bello nasara ya ɗauki sarauta. An ce a birnin Kebbi akwai wata supporters mace ɓangaren Jamus ta tashi tana murna, Bahagon Mai Takwasara ya yi ji mata ciwo da duka inda har ta kai an mata ɗinki a baki. Wannan abin yaron ku ne Gurmaɗa. Ban san ya kuka ji wannan batu, sannan kuma wannan mataki kuka ɗauka.
Eh, to an baka labarin ba daidai ba.
Na'am. To ya yake?
Yarinyar ta samu Bahago har gurin zaman su tana masa kuwa, tana tumaye tumaye. Duk da dai ba wai ina maganan ya kyauta ba ne. Ya yi kure saboda ba a ɗaukar hukunci a hannu. Dan wannan yarinyar da ƙarar ta yi da yanzu duk wannan cece kuce ɗin babu. Amma kamar yadda kowa ya sani, ɗan dambe wani yake da isasshen hankali, wani kuma gaskiya ya dai a hankali. Wannan ko da sai masa yana cikin bakin ciki, yana ma kuka kwara ta same shi. Ita ta je tana mai kuwa, tana tafi har da kansa. Shi ko tashin take da wuya ya buge ta.
Na faɗi ta jima ba. Duk da haka ba mu damu da wai cewa ta mai kuwa ba. A gurmaɗance mun zauna mitin ya kai so.